Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Haisam ne zaune tare da Ahmad suna hira. Haisam ya ce, "Ka san wani abu? A asai ka faɗa. Yanzu na tabbatar da maganar ka akan ina son Samha. Na amince da dukkan abin da ka faɗa." Ya ce, "Dama na faɗa maka ai, kai ne dai ka ki ɗaukar abin da na faɗa maka. Kai manta kawai, Samha ta fi ƙarfi na, shi yasa ba zan iya faɗa mata ba, amma ba zan taɓa son wata a duniya kamar ita ba." Haba Haisam, kamar ba kai ba, kar ka sare man namijin duniya, kawai ka je ka same ta, na tabbatar za ta fahimce ka. Girgiza kai yayi ya ce, "A'a Ahmad, na haƙura da ita, ba zan iya faɗa mata ba, kuma nan da kwana 2 ma zan bar gidansu saboda ba zan iya jurewa kullum ina ganin ta ba, amma ba zan iya faɗa mata abin da yake raina ba gaskiya, gwara kawai in yi nesa da ita, zan fi samun sauƙi a cikin raina." Ahmad zai yi magana sai ga motar 'yan sanda, cike da mamaki suke bin motar da kallo, nan suka fito suka kewaye su. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce, "Waye Haisam a cikin ku?" Haisam ya ce, "Gani, ni ne, lafiya?" "Mun yi arrestin ɗinka, idan muka je can zaka ji." Sosai gabansa ya faɗi, zufa ta shiga keto masa, yana ji yana gani suka saka shi a mota. Isar suke da wuya suka jefa shi a sel suka fara jibgarsa. Kafin ka ce wani abu tuni Haisam ya jigata, haka suka yi ta fama da shi akan sai ya amsa laifin shine yayi wa Samha fyaɗe. Sosai maganar ta gigita shi, ga ƙoshi ga kwanan yunwa, shi azabar da yake ciki ma bata dame shi ba kamar son sanin halin da Samha take ciki. Haka Ahmad ya zo belinsa suka hana shi, a cewar su mai laifi irin wannan ba za a bada belinsa ba. Sosai Haisam yake shan wahala a hannunsu kafin aka gurfanar da shi a gaban kotu. Ba su sha wata wahala ba wajen yanke hukunci domin duk hujjoji sun tabbatar akan Haisam ne yayi wa Samha fyaɗe. Kuma abin da ya ƙara ɗaure shi da kwana 2 bai zo gidan ba gaba ɗaya. Da farko alƙali ya ce sai Samha ta samu sauƙi za a yanke hukunci, amma kasancewar abin na masu hannu da shuni ne sai aka yanke hukuncin kawai a haka. Hukuncin ɗaurin shekara 6 a gidan yari tare da horo mai tsanani. Daga haka aka tasa ƙeyarsa a gaba don zuwa gidan yari. A lokacin idan ka ga Haisam sai ka tausaya masa, yara mai yayi baki, duk jikinsa shatin bugu ne. Haka Ahmad ya rungume shi suka fashe da kuka. Da ƙyar aka raba su aka fice da Haisam daga gidan. A hanya idansa ya kaɗa yayi jajir, da ka gan shi ka san yana cikin tashin hankali. Don kuwa tunaninsa ɗaya, wane ne yayi wa Samha baiwar Allah wannan bakin aikin, kuma ko a wani hali take ciki yanzu? Tabbas shi ba shekarun da aka yanke masa ba ne a gabansa, abin da ke damunsa bai wuce halin da Samhar take ciki ba. Lokacin da suka isa ƙofar gidan yari aka fito da shi daga mota, idansa jawur, da ka gan shi ka san yana cikin matsanancin tashin hankali. Sosai zuciyarsa ke masa zafi, musamman idan ya tuno halin da Samhar take ciki, wanda tabbas ya san babu saninta saboda ita mace ce mai yafiya da kawar da kai akan al'amarin duniya. Waɗannan qualities ne ke ƙara masa santa a kullum. Haka aka kai shi ɗakin da yake mallakinsa ne suka tafi suka bar shi, ya haɗe kansa da bangon ɗakin yana jero addu'o'i. Bayan kamar minti 30 sai ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Tashi ya yi ya ɗauki ruwa ya sha, sannan ya kwanta a wajen sai bacci, wanda da ka kalle shi zaka san baccin wahala ne yake yi. Sai can ga waɗanda suke ɗaki ɗaya ya shigo. Tashinsa ya fara yi kafin kuma ya kalle shi cike da tausayawa ya ce, "Da alama dai hukuncin rashin gaskiya ne ya hau kanka." Gyaɗa kai Haisam ya yi alamar e, ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, "To me yasa ba za ka ɗaukaka ƙara ba?" Girgiza kai ya yi kafin ya ce, "Na gwammaci zaman gidan nan da ganin Samha tana zubar da hawaye." Shiru abokin nasa ya ce, "Ka yi haƙuri to Allah zai saka maka." Gyaɗa kai kawai Haisam ya yi kafin ya kuma yin shiru. Bayan sati ɗaya da wannan al'amari, Samha kam sai godiyar Allah don har lokacin bata farfaɗo ba. Gashi bikin Amir da Amra saura kwanaki 3. Amra amarya sai giggiwa take yi, bata damu da ƙanwarta da ke kwanciya a asibiti ba. Ita kawai burinta ta kasance matar Amir. Ita ma Iman sha'anin gabanta kawai take yi, bata damu da samun lafiyar Samhan ba. Mama kuwa dama tun da aka kai Samha asibiti bata saka koda kafarta da niyyar duba jikin Samha ba. Dadi ne kaɗai ke kai koman shi. Bai yi ƙoƙarin sanar da 'yan uwa ba domin irin wannan labarin ba daɗin ji gare shi ba. Ya ce zai bari ne har sai sun zo wajen biki sannan zai sanar da su dukkan abin da yake faruwa. Amir ne ya ƙaraso ƙofar gidansa Amra sannan ya kira ta a waya, da sauri ta tashi ta fito. Cikin motar ta shiga ta zauna tare da cewa, "Sanda zuwa Maiman. Amra, da fatan kin yi dukkan abin da na saka ki akan ka'ida." Da sauri ta yi murmushi ta ce, "Kada ka damu, ai tuni mun wuce wannan shafin Kuma. Kwafa ya yi don sai a lokacin da ya ji hankalinsa ya kwanta ya ce, to ki san duk yadda za a yi a ɗaura auren nan akan lokaci, dan ba na so a ce za a ɗaga shi. Ta ce amma dai kaga Samha ba lafiya, kuma da wuya Daddy ya yarda a ɗaura auren nan ba tare da ya sanya ake ciki akan lamarin Samha ba. Na yi babban kuskure da na yi mata fyaɗe ban kashe ta ba, kowa ya huta. Ki sani duk wanda ya hana a ɗaura auren nan nan da kwana 3 sai na yi ajalinsa, ko da kuwa ke ce, tunda matan ba ƙarewa suka yi ba a duniya. Da mamaki take kallon sa, wai anya kuwa shine Amir a gabanta? Amir mai tausasa maganganunsa a gare ta? Amir ɗin da komai ta buƙata ba tare da ɓata rai ba zai yi mata? Wannan ne ya ƙara bata damar sakankance masa dan ta tabbatar. Ta ce, Amir, menene matsalar ka ne wai? Lura da katobarar da yayi ta saka yayi saurin yin ƙasa da murya ya ce, Allah babe, na matsi ne kawai na ganki a gidana, shine kawai yake sakawa na kasa controlling kaina, ya faɗa tare da ƙara yin ƙasa da murya. Dan murmushi wanda ya fi kuka ciwo ta yi ta ce, ai an kusa, ka ƙara haƙuri mana, zan kasance matarka nan ba da daɗewa ba, yanzu dai zan shiga gida. Daga haka ta fice a motar, shi ma kwafa yayi tare da jan tsaki sannan ya bar wajen a guje. Cikin gida ta nufa da sauri, ta je ta samu mama ta kwashe dukkan abin da ya faru ta faɗa mata, sai dai ta ɓoye hirar Samha. Mama ta ce, ki yi haƙuri, dama ana samun irin wannan matsalar idan aure ya matso, amma da an yi shi kenan sai kiga komai yayi daidai. Dama ai babu batun fasa aure tunda dai ba Samha ce amaryar ba. Da wannan ta samu ƙwarin gwiwa ta ci gaba da shirin bikinta. Anti Iman na taya ta. Lokacin da mama ta samu Daddy da magana akan bai dace a ɗaga auren ba tunda ai Samhar za ta samu sauƙi, bai yi gaddama ba, cewa yayi Allah ya kai mu ɗaurin auren. Kiran Amir Amra ta yi ta sanar masa, ba tare da ƙare masa bayani ba ya kashe wayar ya ci gaba da lamarin gabansa. Har yanzu jikin Samha shiru, babu labari, tana kwanciya koma sosai. Hankalin Daddy ya tashi, kullum cikin zariyar zuwa asibiti yake. Bangaren su mama kam shirye-shirye suke yi babu kama hannun yaro. Anti Amra amarya kam sai shiri take yi ita da ƙawayenta, event sosai suka shirya, duk da Daddy bai so haka ba, amma mama ta ce sai sun yi. Abin da sau ɗaya mutum ke aure ai ba za a hana ba. Bai yi yunƙurin hana ta ba don tanadi yake mata na musamman, kuma ya yi alƙawarin muddin Samha ta samu lafiya zai aiwatar da ƙudurinsa. Dangi 'yan biki duk sun ƙaraso, tun daga dangin mama har na Daddy, har ma da gayyar ƙawayen mama. Anti Amina ma yau take ƙarasowa. Duk wanda ya tambayi mama ina Samha takan ce masa sun tafi stage a makaranta, ba za ta samu damar zuwa ba don kar ta yi asarar semester ɗinta. Bangaren Fa'iza kuwa sosai ta rame ta yi baki, duk ta firgice, duk ta bi ta ɗora laifin ƙaddarar Samha a kanta. Sosai momi take lallaɓa ta, amma kamar ba a yi, kullum cikin tashin hankali take. Gashi ta kasa samun ƙwarin gwiwar zuwa duba Samha domin bata san abin da za ta ce da ita ba, musamman a lokacin da ta kira ta tana neman taimakonta. Haisam kam yana gidan maza, ya rame ya yi baki, ga uwar wahala da yake sha. Kullum a cikin tunanin halin da Samharsa take ciki yake yi. Ahmad ya kawo masa ziyara sau biyu amma sun hana shi ganinsa. Sosai abin ya taru ya yi masa yawa. Yau ta kama Asabar, yau aka ɗaura auren Amra da Amir. Su mama ƙirjin biki ta sha wani arin les da gwalagwalai, sai baza kamshi take yi. Duka manyan mutane a wajen haka aka yi ta dinner aka gama, sannan aka shirya kai amarya gidanta. Amarya Amra kuwa ta yi kyau sosai, sai kamshi take bazawa domin kuwa ta sha gyara sosai. Sai Iman ma ba a bar sa a baya ba. Yaya Amina da tun zuwan ta shekaran jiya sai yau bayan an gama ɗaurin aure ta samu suka gaisa da Daddy, ta ce, Aliyu, kai na san ba za ka yi min ƙarya ba, don Allah ka faɗa min gaskiyar ina Samha take. Shiru yayi yana nazarin ta inda zai fara sanar da ita, sannan ya ce, Hajiya Amina, ki yi haƙuri, amma Samha na asibiti kusan sati 3 kenan ba ta da lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kuma kuka ci gaba da sha'anin bikin ku ba ku damu da ita ba? Ya ce, ki yi haƙuri, amma Hajiya Salma ce bata so a ɗaga bikin ba, kai kuma sai ka biye mata ko? Duk ba wannan ba, ita Samhar tana ina ne, me ya same ta? Shiru Daddy yayi sai kuma ya numfasa ya ce, fyaɗe wani yaro yayi mata, amma yanzu haka yana gidan maza. Ɗaura hannunta ta yi a ka tare da fashewa da kuka tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, mu je ka kai ni in duba ta. Haƙuri Daddy ya shiga bata kafin kuma ya ce, kin ga yanzu asibitin ba lokacin dubiya ba ne, kuma Samhar bata farfaɗo ba, ku je ku kai amarya, idan kuka dawo sai na kai ki. Da ƙyar ya samu ta amince, sannan ta koma cikin gida. Tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Mama ta shigo don sanar mata ta tashi tafi kai amarya, amma juyin duniya yayi Amina ta ƙi wa mama magana. Nan fa hankalin mama ya tashi. Da ƙyar ta je aka shirya 'yan tafiya kai amarya. Ta dawo ɗaki wajen.
Yaya Amina ta yi jugum tana sakawa da warwarewa. Har Anta Amina ta gama kukanta ta ɗauro alwala. Mama tana zaune a wajen, amma Anta Amina ta baiwa iska ajiyar mama. Ita ma sai kawai ta tashi ta nufi ɗakinta domin yin alwala, amma da ka kalle ta ka san tana cikin tsananin tashin hankali domin ba ta son ko kaɗan ta ga Anta Amina a cikin damuwa. Babban gida ne mai ɗauke da ɓangarori biyu. Sosai Dani ya kashe kuɗi wajen gyara fat ɗin 'yar gwal ɗin mama, duk kuwa da ya fi son Samha a cikin yaransa. Tabbas bai taɓa nuna bambanci ba idan zai yi musu wani abu, kama daga kyauta, siyayya ko hukunci akan wani laifi. Bayan wani lokaci gaba ɗaya mutane suka watse suka bar Anta Amra da halinta. Sun sha kuka ita da Iman kafin suka rabu suka tafi gida. Ni ko a hankali na fara buɗe idona ina kallon silin ɗin ɗakin da nake kwance. Idona na ƙara buɗewa na sauke su akan Dadi yana zaune yayi tagumi. Da sauri ya ƙara so ya rungume ni ya ce, "Samha, kin tashi?" Idona na shiga kiftawa ina so na yi magana amma na kasa. Da sauri ya fita ya kira doctor. Zaune ya tashe ni ya bani goran ruwa a hankali na sha kafin ya ce, "Ina ke miki ciwo?" Kamar mai koyon magana na ce, "Babu, alhamdulillah," ya faɗa tare da ajiye wasu magunguna ya ce, "Idan na ci abinci sai na sha." Kallon Dadi na yi na ce, "Dadi, me ya same ni aka kawo ni asibiti?" Da sauri ya juyo ya kalle ni ya ce, "Tuna wani mummunan abu da ya faru da ke wanda babu daɗin faɗi." "Dadi, menene kuma ya faru? Baki tuna abin da ya faru da ke ba yau sati 2?" "Sati 2 kuma Dadi? Jiya fa ina zaune a ofis ɗinka ina karatu har na yi bacci." Zufa ya share ya ce, "Tuna dai Samha." Ya ƙaraso bakin gadon yana bani wani ruwa. Dafe kaina na yi ina tunani mintuna 5 sannan na ce, "Dadi, na kasa tunawa fa." Gumin da ya keto masa ya share, ƙwalla ce ta tarar masa a ido. Juya min baya yayi ya ce, "Ki je ki yi wanka, bara na kira doctor." Juyawa ya fice daga ɗakin. Na tashi na shiga ban ɗaki. Ruwan wanka na haɗa na yi wanka. Ina mamakin abin da ya faru da ni. Dadi yana fita ya kira Yaya Amina wadda bata yi da barin asibitin ba domin Dadi ya ce ta je gida ta huta. Shine zai zauna har yamma kafin ta dawo. Daga nan ya nufi ɗakin doctor suka dawo tare. A hankali doctor ya fara duba ni ya ce, "Jiya kina ina?" Na ce ina nan har mama da Anta Amra suka fita. Sai daga baya ita ma Anti Iman ta fita. Na daɗe a falo a zaune sannan na tashi na shiga ofis ɗin Dadi zan yi karatu. Har na ji ƙarar buɗe ƙofar falo na tashi na je na duba amma sai barci ya ɗauke ni. To daga nan fa ban sani ba sai kawai na buɗe ido na na ganna a nan. Gyaɗa kai yayi ya ce, "To baki fahimci wani abu ya sauya a jikinki ba?" "A'a, babu abin da ya sauya, sai dai na ji kafata ta yi wani irin nauyi ɗazu da nake wanka." "Oke, to ki kwanta ki huta." "A'a, yau fa akwai school, makaranta zan tafi. Ki bari kawai sai gobe kin je. Dan kin ga yanzu kin yi latti." Cewar Dadi. Daga haka ya juya suka fita shi da doctor. Ni kuma na zauna ina tunanin me ke faruwa da ni ne, menene ya kawo ni asibiti kuma. Doctor ne ya kalli Dadi ya ce, "Alhaji Aliyu, Samha ta samu matsala a kwakwalwarta. Idan mutum ya bugu ana samun irin wannan matsalar. Yakan manta da abin da ya faru da shi a lokacin. Wani na tsawon shekaru yake mantawa, amma ita an yi sa'a na ɗan wani lokaci ne ta manta." Gyaɗa kai Dadi yayi ya ce, "Allah ya bata lafiya, amma za ta iya tunawa a duk lokacin da Allah ya so. Amma ko za a fara yi mata magani sai nan da shekara 2 zuwa 3 saboda kar a rikita mata ƙwaƙwalwa tunda ta riga da ta samu matsala." "To shikenan doctor, Allah ya kai mu lokacin. Amma me yin amfanin tunawar, ai aikin gama ya riga da ya gama." Nan ya bashi sallama muka nufi gida. A falo muka tarar da mama wadda tun lokacin da abin ya faru bata je ta duba ni ba. Da sallama muka shiga gida, ta amsa ta ce, "Samha, sannu da jiki. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Waɗannan mutanen ba mutanen arziki ba ne. Yanzu kin yarda mai bawa flowers ɗin ruwa dama jikinki yake so ba ke ba ko?" Dadi ne ya daka mata tsawa ya ce, "Ke Hajiya Salma, wani irin hauka ne wannan? Samha, je ki huta kin ji?" "A'a Aliyu, ka bar ta ƙarasa kashe ta sai ta huta. Wai ke Salma, me yasa baki da hankali ne?" Cewar Anta Amina da ta ƙaraso falon. Da sauri na nufe ta na rungume ta ina tambayar ta yaushe ta zo. Ce mini ta yi na je na yi wanka, yanzun nan za ta zo mu gaisa. Ɗaki na na nufa, amma ina zuwa bakin matattakalar na ji kaina yana sarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na fara ambata kafin na haura ɗaki na na kwanta sai bacci. Ban na tashi ba sai magariba na yi sallah. Anti ce ta shigo ɗakin, na ce, "Anti, ina tsaraba ta?" Ta ce, "Ke da baki da lafiya, bari na kawo miki abinci, idan kika ci sai na baki tsarabar ko?" Na ce, "A'a gaskiya ki fara bani tsarabar dai kafin nan." Miƙewa ta yi kafin ta ce, "To bari na saka a kawo miki abincin, ni kuma na je na ɗauko miki tsarabar." Daga haka ta sauka ƙasa. A falo ta tarar da mama da Anti Iman ta ce, "Iman, zo na haɗa miki abinci ki kai wa Samha sai ki duba ta da jiki." Miƙewa Anti Iman ta yi bata ce komai ba. Ta karɓa abincin ta nufi ɗaki na. Ko ta shigo ta ajiye abincin tare da zama a bakin gado ta ce, "Samha, ya jikin naki?" "Da sauƙi anti, ni kam na warke ai." Gyaɗa kanta ta yi tare da jin tsaki a cikin ranta ta ce, "Ni ban so haka ba wallahi. So na yi ki mace daga can kowa ya huta." Har ta tashi za ta tafi na ce, "Anti Iman, na ji mama tana faɗin wani abu ɗazu akan Yaya Haisam, wai me ya Aikata ne. Ina cike da zulumi da fargabar abin da za ta faɗa min. Ta ce, kar ki ce baki sani ba." Ban sani ba, Anti Iman. Wai ina Anti Amra ne?" Ta ce, "To Haisam ne ya yi miki fyaɗe kenan, baki ga fuskarsa ba lokacin da ya zo aikata miki barnar?" Gabana ne ya shiga bugawa da ƙarfi a wannan lokacin. Da ba Anti Iman bace, sai na ci uban kowane ne ke faɗar wannan mummunan kalaman akan Haisam, amma babu yanda na iya, sai kawai na danne zuciyata. Ta ce, "Ke yarinya, ki sani ba ni na faɗa ba, bincike ne ya tabbatar da hakan. Yanzu haka yana gidan maza yana girbar abin da ya shuka." Daga haka ta fice daga ɗakin, ni kuma na faɗa kan gado na fashe da kuka. Kuka nake yi sosai, ina tunanin wannan wani irin bacci ne na yi, da gaske ne an yi min fyaɗe kuma Haisam ne? Abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan ko a mafarki. Amma to me yasa aka kai shi gidan maza? Babu wanda zai bani waɗannan amsoshin sai Anta Amra, duk kuwa da ba shiri muke yi da ita ba, na san ita ba za ta yi min ƙarya ba. Wayata na gani akan center table, na ɗauka na kira ta. Ɗauka ta yi, ta ce min, "Meye kuma? Kin tashi daga mutuwar da kika yi ne? Daman bakin ciki ne don a ɗaga aure na. To an yi, yanzu yaran ki. Kullum ana min kallon yar iska. To ga kike kamilar, an zo har gida an yi miki fyaɗe, kin yi sati 3 a asibiti, baki ma san inda kanki yake ba. Shi kuma ɗan iskan yana can a gidan yara a ɗaure. Amma ki gode min, da ba dan ni ba da ba za a san shi ba ne, bare har a ɗaure shi akan harkinki." Fuska ta tuni ta jike da hawaye, wayar na kashe na ci gaba da kuka na. Yanzu na yarda fyaɗe aka yi min, amma cewar Haisam ne gaskiya ban yarda da wannan ba. Sai dai yau na farko na ji tsanar Anta Amra a raina, wanda na san tabbas sharri za ta yi wa Haisam, ba zai taɓa aikata min irin wannan mugun abin ba. A hankali na haɗa kaina da bangon ɗakin ina ci gaba da kuka na, wanda bani da wata mafita sai shi. Haka Daddy ya shigo ya same ni ina kuka. Na ce, "Daddy, wai da gaske ne an yi min fyaɗe?" Ya ce, "Kai Samha, wane ne ya faɗa miki haka?" Na ce, "Anta Amra ce, kuma Anti Iman ma ta faɗa min." "Ƙarya take miki Samha, kawai kin ɗan zame ne kin bugu, abin da ya faru kenan." "To amma Daddy, ta ce Haisam yana gidan yari, kawai tana so ta ɗaga miki hankali ne, amma ba haka ba ne." Gyaɗa kai na yi, sannan na koma na kwanta. Ya ce, "Anta Amina tana kiranki." Na ce, "To Daddy, ka ce mata zan zo idan aka ɗan jima kaɗan." "A'a, bari na kira miki ita idan na fita." Ɗan jim kaɗan sai ga ta shigo ɗakin da sallama a bakinta, ta zauna a kan gadon. Ta ce, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi anti, na warke yanzu fa." Ɗan murmushi ta yi kafin ta ce, "To ni zan koma gida, amma zan haɗa miki komai sai ki zo ki gan mu ko?" Ni ma murmushi na yi na ce, "To anti, Allah ya tsare hanya, ki gaida gida." Washe gari kuwa kamar yadda ta faɗa ta shirya ta koma, har na ji na yi kewarta. Lamarin gidan da sauƙi kwana biyu saboda Anti Amra bata nan, dama ita ce masifar gidan. Anti Iman kuwa shirgin gabanta take yi. Mama ma ko dan bani da lafiya ne kwana biyu ta ɗan ɗaga min ƙafa. Wani mayan ciwon kai ke damuna tun bayan dawowar mu daga asibiti, ko makarantar ma ban samu na je ba tun bayan lokacin da abin ya faru. Bayan wasu 'yan kwanaki Daddy ne ya shigo ɗaki na ya tarar da ni a zaune, ya ce, "Samha, ina wayarki? Tun ɗazu antinku take kiranki amma baki ɗaga ba." Sai yanzu ne na tuna tun safe ban kunna wayar ba. Na ce, "Daddy, wayar ce a kashe tun jiya, amma bari in kunna ta sai na kira ta." Girgiza kai yayi ya ce, "Bari na kira miki ita yanzu." Zama na yi ina jiran ya kira ta. Bayan bugu biyu ta ɗaga, suka gaisa kafin ya miƙo min wayar. Na kara a kunne na da sallama. Ta ce, "Samha, yaya jikin naki?" Ɗan murmushi na yi kamar tana kallo na, nace, "Da sauƙi anti, sai ɗan ciwon kai kaɗan kaɗan da ke damuna." Shiru ta yi, sai kuma ta ce, "Allah sarki, zai bari shi ma. Yawwa, mun gama magana da daɗin ku. Jibi idan Allah ya kai mu zaki biyo jirgin safe sai ki zo." Shiru na yi ina tunani, sai kuma na ce, "Anti, makarantar fa?" Ta ce, "Ai gaba ɗaya nan zaki dawo da zama. Kin ga sai ki ci gaba da karatun ki ko?" "To anti, Allah ya kai mu jibin." Daga haka muka yi sallama. Na bawa Daddy wayar, ya ce, "Ko ba kya son ki je can ɗin ne?" Da sauri na ce, "Daddy, ina so mana, ko dama can ina tsoron mama ta hana ni zuwa ne." Ya ce, "Kar ki damu, ba za ta hana ki ki je ba. Ni ma zan koma Nijar gobe, ki gaida antin naku idan kin je. Kuma idan na samu lokaci zan zo na dinga ganin ki, kin ji?" Da to na amsa kafin ya bar ɗakin. Tashi na yi na fara haɗa kayana. Wayata na ɗauka na kira Fa'iza amma bata shiga ba. Shiru na yi ina tunanin zan yi tafiya ban san halin da take ciki ba. Abin da ke gabana na ci gaba da yi, domin ai tun ba yau ba na kira ta ba ta ɗauka. Kamar yadda Anta Amina ta ce na shirya na tafi gidanta, mama bata yi yunƙurin hana ni ba. Da murna gaba ɗaya in gidan suka karɓe ni. Ba ɗauki wani lokaci mai tsayi ba na fara rayuwa kamar su cikin jin daɗi da farin ciki. Abin da ba a yi min a gidanmu a nan sai abin da na ga dama. Bayan sati 2 da zuwa na na fara fama da zazzaɓi da amai. Kafin ka ce wani abu tuni na jigata, nan hankalin anti ya tashi. Ta ɗauke ni sai asibiti. Gwajin farko likita ya shaida mana ina ɗauke da juna biyu. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Sosai na shiga damuwa, na shiga ɗaki na sha kuka na ni kaɗai. Yanzu kam na tabbatar da cewa an yi min fyaɗe, amma tabbas na san ba Haisam ba ne ya yi min wannan mummunan abin. Sai dai wani daban. To wane ne wannan? Tambayoyi ne birjik wanda babu mai amsa min. Sosai Anta Amina ke kulawa da ni. Zaune Nake akan kafet ɗin falo, kayan marmari ne a gabana. Idan ka ganni a wannan lokacin, tabbas ba za ka taɓa tunanin Samha ba ce. Na yi baƙi na rame, sai ƙaton ciki a gabana. Tabbas yanzu na yarda cewa fyaɗen aka yi min, kuma yanzu na yarda da gaskiyar abin da Anta Amra ta faɗa da cewar Haisam yana gidan yari. Wata na 4 a Paris, wanda ciki na yana cikin wata na 5, amma ya yi girma sosai. Kullum ina cikin rashin lafiya. Mama kam rabona da ita tun ranar da na bar Najeriya. Dadi ne kullum sai ya kira ni mun sha hira. Sanadin tunani ne ya ƙara ƙarfin rashin lafiyata, amma Anta Amina da yaranta suna kulawa da ni sosai. Tabbas da ka kalle ni ka san na sauya, don yanzu dariya ma wahala take yi min. Dama ya lafiyar kura? Yaran Anta Amina guda uku ne, Farid, Suhaim sai kuma Salma wadda ta ci sunan mama. Yanzu haka Suhaim da Salma ne zaune a kusa da ni. Salma tana min tausa, suna hira a tsakaninsu, jefi jefi kuma nakan saka musu baki. Sallamar Farid ce ta katse musu hirarsu, tashi suka yi suka rungume shi. Ƙarasowa yayi inda nake ya kalle ni ya ce, "Maman biyu, ya kike?" "Lafiya ƙalau, sanda dawowa." Tabbas ganin Farid a kullum yana tuna min Haisam, domin yanayin su iri ɗaya ne. Sosai Farid yake son gani na a cikin farin ciki. Shi yasa a kullum babban burinsa ya ganni ina murmushi. Shi mutum ne da baya son hayaniya, saɓanin Suhaim da ke da surutu sosai. Ɗaki ya nufa domin ya yi wanka. Salma ta tashi ta haɗa masa abinci kafin ya fito. Sai ga Anta Amina zama ta yi a wajen da Salma ta tashi ta fara matsa min ƙafa. Hawaye ne ya zubo min, nayi saurin sharewa. Sosai nake jin ƙaunarta a cikin raina. Sosai nake cewa dama ita ce ta haife ni ba mama ba. Daidai nan Farid ya sauko, ta kalle shi ta ce, "Yaushe ka shigo?" "Ban daɗe da shigowa ba. An yi ni lafiya?" Ya faɗa yana mata fika kuma ta ce, "Yauwa, dan Allah ka duba sama ka gani wannan kumburin kafar tata." Ya ce, "Momi, ba fa wani ciwo ba ne, rashin motsa kafa ne, kin santa da son jiki sosai. Ke maman biyu, tashi mu tafi ki dan motsa jikinki." Da ƙyar na tashi na ɗauki hijabi na saka. Suhaim ya ce shi ma zai je, ita ma Salma ta ce za ta je. Tsaki yayi ya ce ba za su je ba. Anta Amina ta ce, "A'a, ku tafi tare mana, ita ma za ta fi jin nishaɗi tana cikin 'yan uwanta." Haka muka fita daga gidan a ƙafa, muna tafe suna hira, sosai nake jin nishaɗi har na fara shiga hirar tasu. Sai da muka biya wani restaurant muka ci abinci, sannan muka siyo kayan makulashe muka nufo gida. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.